Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 7. Cikin minti 6 sai ga su cikin Kaduna. Daga nesa in an ji jiniyar su sai a rinka kaucewa ana ba su hanya. Ganin irin gudun da suke ya ba wa mutane tsoro sosai. Duk motocin an tsaya ana jiran su wuce, a cikin waɗanda ke tsaye har da motar Ya Amir da San ta Aisha. Nafisa ce ta kalli Ya Amir cikin zare ido ta ce, "Ya Amir, Hamma Aliyu ne fa, me ke faruwa yake irin wannan gudun?" Cikin rudu Ya Amir din shi ma bi bayan Hilux ɗin a guje. Abdul ko yana zuwa kan gadon zai danne ta. Ta yunkuri cikin tattara sauran ƙarfinta. Ta miƙe ta sauka kan gadon, ƙara ta saki da ƙarfi tare da durƙushewa don ta kasa tsayuwa, don ya buga mata gwiwoyin nata. Rarrafe ta rinƙa yi cikin kuka da kiran Hamma Aliyu. Tana yi tana juyawa tana kallon yadda yake matsota, yana ƙoƙarin zame gajeren wandon da ke jikinsa. Ganin har ya iso ta ne ya durƙuso kanta, ya sa ta rumtse ido daidai lokacin da ta gagara ta fito falon tare da cewa, "Hamma Aliyu!" Daidai lokacin kuma Janar Aliyu ya yi wa babban falon nasu daren mikiya cikin gudu tamkar wanda zai tashi sama. Nan ko fakin bai ƙara sayi ba ya fito motar. Jin ihun ta da kiran shi da take yi ya sa ya nufi faɗin nasu cikin azababban fushi da hatsala. Gaba ɗaya jikinsa bari yake kamar an buga mashi tambarin yaƙi. Yana zuwa ya murɗe ƙofar ya ji a rufe take. Cikin fushi da ruɗani ya baya baya sake tahowa a guje. Ya haɗa wa ƙofar naushi ɗaya sai ga ƙofar ta buɗu. Shiga ya cikin zafin nama yayin da Anta Aisha da Nafisat da Ya Amur suke biye da shi. Daidai lokacin kuma su Abba ma suka shigo cikin gidan. Yana shiga ya hango ta durƙushe tana rarrafe. Ita ba ta ma lura da shi ba, shi ko Abdul yana ɗago kai ya kalli Janar da yadda ya juya kamar zaki, kawai sai ya ɗora hannu a kansa tare da rawar jiki. Ya ringa komawa baya baya yana jan gajeren wandonsa sama. Ido Aliyu ya zazzaro waje cikin firgici da tsoro. Ga jikin Minar da ya gani duk jini, fuskarta duk ta yi jazar da jini, ta kumbura sintim. Cikin razani ya kanta tare da cewa, "Minar, me yayi miki?" Jin muryar shi yasa ta juyo da sauri dan da kallon Abdul take gani, ganin ya fasa taɓa ta. Tana juyowa ta gama Aliyu cikin ƙarfin hali da dauriya, ta miƙe a guje ta danƙisa ƙafarta cikin kuka ta nufo shi tana, "Wayyo Allah na, Hamma Haidar, ka cece ni, zai keta min haddi." Ganin ta nufo shi ne shi ma ya maza ya buɗe mata hannu, cikin gudu ta faɗa cikin ƙirjinsa tare da rungume sa. Shi ma rungume ta cikin matse ta a ƙirjinsa kamar za a ƙwace masa ita. Matse ta yi tsam a jikinsa yana wani irin numfashi. Da ƙyar ya ɓamɓaro ta, sai a yanzu ya ga ashe a suma take. Cikin razani ya tallafo ta miƙa ta hannun Anta Aisha da ke tsaye gefensa tana karɓar ta. Shi ko ya nufi kan Abdul gadan-gadan cikin wani irin takun da ya fi kama da na zaki. Shi ko Abdul zuwa yanzu ba fuskar Aliyu yake gani ba, fuskar zaki yake gani a jikin Aliyu yana dumfaro shi. Cikin tafasar jini da zuciya da jiki, Aliyu ya rarumo shi wuyansa ya shaƙo cikin ƙarfi, wanda a take Abdul ya fara wani irin kakari da zazzago ido waje. Tuni numfashinsa ya fara tafiya. Shaƙe wuyan Aliyu ya har jikinsa na rawa, kar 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 bai sake shi ba, har sai da ya ga fuskarsa ta yi jazar sannan ya ɗaga shi sama cikin jujjuya shi ya nannana shi da ƙasa. Cikin azaba Abdul ya saki wani irin gigitaccen ihu da kururuwa tare da riƙe wuyansa da ƙwanƙwasonsa. Ba sararawa Janaral ya rinka botin da shi tamkar ƙwallo naushi yake yi. Tun cikin falon sun kuwa har ya fito babban falon su inda mama ce kansa cikin bala'i da masifa. Fada take yi tana, "Aliyu, hauka ne a kanka? Kashe man ɗan nawa zaka yi? Ka je ka gama ɗurar giyarka shine zaka zo ka kashe min yaro? To wallahi ka tare bala'i, ka samu ka jogano wa zuri'ar ku kaf tashin hankali. Wallahi ko uban wa ya tsaya ma sai an ɗaura man kai." Ina ai shi Aliyu baya tare da ita, bal kawai yake bugawa da Abdul yana tattaka shi a haka har ya fitar da shi farfajiyar gida cikin huci da tafasar jini, fuskar nan kamar za ta faɗo ƙasa. Ya shaƙo Abdul wanda zuwa yanzu ko kan shi baya iya tsarewa. Shake shi cikin ƙarfi ya cilla shi tsakiyar yaran shi da ke kallon su cikin tsoro. Cikin bada umarni ya ce, "Gashi, ku canza mai kamanni." Aiko kamar mayunwatan zakuna suka yi kan Abdul, duk dukan shi suke kamar za su hallaka shi. Mama kam ganin Aliyu ko inda take bai kalla ba, kawai sai ta kurma ihu tana yi tana babbarwa. Ta faɗa gaban Daddy cikin masifa, ta nuna Aliyu da ya shigo yanzu kai tsaye kicin ya nufa. Yana zuwa man gyaɗa ya tattala cikin kasko. Gas ya kunna cikin ƙure gudunsa ya ɗora mayin, a take ya fara tafasa. Yana damuwa kamar kwalta. Bai fito ba sai da ya ɗauko kaskon nan yana fita ya nufi waje inda Abdul yake ta rusa ihu. Ita kuwa mama tana ganin ya fito da kaskon soyayyen mayin nan na man gyaɗa. Ta fasa wani irin kuka ta ce, "Daddyn Abdul, kana gani Aliyu zai kashe mana yaro, ɗanka fa zai kashe, amma ka zauna ka sunkuyar da kai. Me kake nufi ne? Barin shi zaka yi kashe ma ɗanka? Aliyu, wato takama kake da kai soja ne ko tsinanne mara imani?" Cikin tarin baƙin ciki da kunya Daddy ya ce, "Rukayya, Kin cuce ni, kin ci amanata, kin ɓata min tarbiyyar ɗana. Shin Rukayya, sai yaushe zaki bar cutar da ni da ɗan uwana? Sai kuma Daddy ya dafe kansa cikin kuka kamar yaro ya ce, "Wayyo ni Aliyu, ina zan kai wannan kayan kunya da baƙin ciki? Ashe ɗana mazinaci ne, mazinacin ma kuma zinar ma da matar aure, matar auren ma matar Aliyu ɗan uwansa. Rukayya, Allah ya isa, ni ban bawa Abdul irin wannan tarbiyyar ba. Kin cuce ni, kin cuci ɗanki. Aliyu, ka kashe Abdul ko ma samu mu cire najasa a cikin zuriyar mu. Rukayya, ki sani ina sane ke kika haɗa tuggun da kika raba ɗan uwana da matarsa, sannan kika maida musu ɗansa marayan dole. Wannan gidan da muke ciki kin sani gidan ɗan uwana ne, amma masifar ki da sharrorin ki ya sa gidan ya fi ƙarfin sa. Kin gama da shi, kin raba shi da matarsa mai mutunci, sannan shi ma Aliyu zaki hana shi jin daɗin zama da matarsa. Ni na yafe Abdul, ki je na bar miki shi." Sai kuma kawai ya ci gaba da kuka. Shi ko Aliyu farfajiyar gidan ya nufa kawai, yayin da Abba ke bin sa a baya yana, "Haidar, ya isa, ya isa haka, ka sa a bar yaron nan Haidar, kar ka bari su cutar da shi." Shi kam Aliyu har ga Allah ya san dai magana abban sa ke yi, amma ya kasa gane me yake faɗi. Yana zuwa cikin bada umarni ya ce taliye mai kafafun Abdul. Aiko a take suka yi mai zaman yan kaciya. Cikin ramsa ido Aliyu ya saita gaban shi ya rinka tsilala mai man soyayyen man nan na man gyaɗa. Wayyo Abdul! Cikin wani irin azaba ya zullo tare da tillar da wawan ihu wanda sai da Daddy da ya Amir da su Mama da Nafisa suka fito a waje. Allah sarki Daddy naka koya yake zaka ji tsoron rasa sa, duk sai ya ji jikinsa na rawa. Shi ko Abba kuka ya saki kamar yaro, gashi ko zai kwana cewa sojojin su bar dukan Abdul ɗin ba bari za su yi ba, in dai ba ogansu ne ya dakatar da su ba. Shi ko Aliyu yana gama tsilala soyayyen man ɗin nan, ya kuma wuyansa cikin makancewa, ya rinka gwara kansa a jikin motocin Hilux ɗin da ke jere a wurin. Shi ko Abdul tuni ya fara jin kamshin mutuwa, gaba ɗaya jikinsa sai rawa yake, sai fitsarin azaba da ke bin cinyoyinsa. Mama kuwa cikin ihu ta ce, "Aliyu, ka kashe min Abdul, wallahi ni ko zan kashe Minal." Tana kaiwa nan ta juya a guje za ta koma cikin gida. Cikin zafin nama Aliyu ya matso Abdul ya hankaɗo mata shi gabanta. Ganin yadda ɗan nata ya koma, sai kawai ta durƙushe a wurin tare da rungumosa. Abba ne cikin zafi da tsoron kar ɗan nasa ya yi kisan kai, ya tsaya gaban Aliyu cikin zafi ya rinka zuba mashi maruka. Yana, "Ka cuce ni, ka cuci ɗan uwana, a gaban shi ka kashe mai ɗansa don tsanar zalunci. To maza wuce ka fito da wannan yarinyar a gidan nan." Shi ko Janaral cikin rashin sanin me yake yi, ya nufi cikin gida ya koma kai tsaye gun Anta Aisha ya nufa. Yana zuwa ya rungumo Minal ɗin cikin sanyi, ya zo ya kwantar da ita kan gado a hankali, ya zuge zip ɗin rigarta, sai kuma ya sauri ya sake zuge zip ɗin tare da miƙewa ya nufi cikin toilet. Ruwa ya ɗebo cikin sauri ya dawo gabanta. A hankali ya rinka shafa mata ruwan a fuskarta. Amma shiru, sai ya kurɓi ruwan a bakinsa ya fesa mata shi a fuskarta da ƙarfi. Cikin wani irin yanayi ta yi ajiyar zuciya, sai kuma ta buɗe idanta a hankali, sai hawaye da ke tsiyaya a idanta, kuma idan suna limshe alamun ta farfaɗo, amma bata dawo hayyacinta ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jingina kansa a jikinta. Shiru ya tare da tsira mata ido. Ganin gaba ɗaya Abdul ya kumbura mata fuska, ta yi jajar, gashi duk jikinta jini. Cikin tsoro da fargaba ya rumtse idonsa tare da kaɗa kai. Gaba ɗaya ya rasa abin da yake tunawa, bare ya san abin da zai yi mata. Miƙewa ya fito falo cikin sanyi yana kiran Aisha. Shiru ya tsaya ganin bata nan. Hakan yasa ya fito babban falo nasu yana kiran Anta Aisha. Mama ne ta ɗago jajayen idanunta cikin tsantsar ƙiyayya da tsanar Aliyu ta ce, "Lallai ka dafa wa kanka abincin wahala da baƙin ciki da ƙuncin rayuwa, kuma wallahi sai ka kwashe sakamakon wannan aikin da ka yi ma." Bai kula ta bare ya kalle ta, sai tafiyar sa yana kiran Aisha. Abba ne ya kalle sa cikin tsoro ya ce, "Kai har da zona." Kansa a sunkuye ya dawo gaban Abban shi cikin sanyi ya zauna gabansa. Ido Abba ya tsira mai cikin tuhuma ya ce, "Haidar, anya ko kai mutum ne? Anya ko kana da zuciyar tausayi? Anya ko Haidar kana tsoron aikata kisan kai? Shin ka manta nan ba fagen yaƙi kake ba? Kana sane dan uwanka ka kashe kuwa? Wannan wani irin rashin imani ne?" Kansa a sunkuye ya ce, "Abba, ku yi haƙuri, kai da Daddy ku gafarce ni." A fusace Abba ya riƙa zuba mai maruka tare da sakin kuka. Yana marin shi da ture shi yana kuka yana cewa, "Dan dan dan uwana ka kashe a gaban mu, wai kuma kana cewa mu yi haƙuri? Kai wani irin zuciya ne da kai, mugun zuciya ko?" Kai kawai yake juyawa tare da rawar murya ya ce, "Abba, ban kashe shi ba, ni hukunci na ɗauka a kansa. Abba, ka san abin da Abdul ya kuwa?" Sai kuma ya miƙe cikin sauri. Part nasu ya shiga, yana zuwa ya rungumo Minal a jikinsa. Ya fito da ita yana zuwa kan tirisita. Ya kwantar da ita yayin da Abdul ke shimfiɗe a ƙasan tirisita. Cikin rawar murya Aliyu ya kalli Abba da Daddy ya ce, "Abba, ku ga abin da Abdul ya yi wa 'yar mutane, ga yadda ya sauya mata kamanni, haddinta ya so ketawa, ganin ta ki bashi haɗin kai yasa ya Ya rinka dukanta kamar zai hallaka ta. Ya ci zarafinta, ya so ya keta haddin aure da na shari'ar musulmai, ya ci zarafin mace mai rauni. Amma dan na ɗauki mataki kan laifin da ya aikata, shine gaba ɗaya kuka kasa ganin illar abin da ya so aikatawar. Ita ba ga halin da ya sa ta a ciki ba, ko dan ita ba 'yar ku bace ba. Abba, yanzu da Nafisa aka yi wa haka, ya zaka ji? Wani mataki zaka ɗauka? Kalli fa yadda ya fasa mata kai. Gaskiya dai koya take ɗaya ce, ɗaya ce dai kuma a fili take. Gaba ɗaya sai jikinsu ya mutu, suka yi shiru, don tabbas da 'yarsa aka yi wa hakan hakika su ma za su yi abin da Aliyu ya aikata. Ya Amir ne ya magana cikin sanyi ya ce, "Wannan zaman bai da amfani, mu tafi asibiti da su yafi." Kai Aliyu ya girgiza tare da cewa, "Kar a kai Abdul asibiti." A fusace mama ta ce, "Ai dole ka ce kar a kai shi asibiti mana, mugun uban mugaye, wato a bar shi ya mutu to wallahi alhakin mutuwarsa akan wuyanka, banza mai zuciyar Fir'auna." Tsaki ya ja tare da cewa, "Oho, babu dole. In kuna so ku je asibitin a yi ta yaɗe farar fatar jikin shi kullum safe da yamma, daga nan sai su naka samu kiɗa. Ni wallahi babu ruwana, Allah ya fi ka, aniyar ka ta koma kanka," mama ta faɗi cikin tsana. Shi ko Aliyu sake ɗaukar Minal yayi, ya maida ta ɗaki ya kwantar da ita, sannan ya koma kicin ɗinsu ya buɗe firij ya ɗauko gorar Zamzam mai sanyi. Falon ya dawo inda ya samu Abdul ya farfaɗo, sai jujjuya kai yake cikin wahala, dan abu ya fi gaban kuka bare hawaye. Gefen shi ya zauna cikin kula ya ce, "Ɗazu na ɗauki hukunci ne a kanka a matsayina na jami'in tsaro mai kare al'ummar ƙasarsa. Ban hukunta ka don mugunta ko son kai ba. Na hukunta ka kan ka so ka cutar da yarinyar da bata san komai ba, kuma na tsaya mata ne na ɗauka mata fansa, dan ni ne kaɗai dalilin zuwan ta garin nan, sannan dan ni ne madadin uwa da uba a gare ta, kuma amanar ta aka bani. Yanzu kuma zan jinyace ka a matsayinka na ɗan uwana jini na, sannan ita kuwa zan ci gaba da kula da ita da kawar da duk wani abin da zai cutar da ita a matsayinta na wacce aka bani amanarta, kuma 'yar ƙasata, kuma mace mai rauni. Ka kiyaye gaba, ko kallon kirki ban son kai mata, bare kallon banza, bare ta kai ka kayi niyyar cutar da ita. In kuwa ka ƙi kuwa ka gwada, zan yi abin da ya fi haka." Shikan Abdul kai yake juyawa cikin wani irin numfashi da nishi, sai zara ido yake da damƙe hannunsa, zufa na keto mai ta ko'ina. Shi kuwa Janaral ƙara matso shi cikin sanyi ya buɗe marfin robar Zamzam ɗin nan, sannan ya saiti inda ya tsilala mashi mayin gyaɗan nan, ya ringa zuba mashi Zamzam ɗin mai sanyi. Hakika Zamzam rahama ne. A take Abdul ya ji wani irin sanyi na ratsa sa, zafin na raguwa, sanyin yake ji har cikin ransa gaba ɗaya, kuma ƙunar ya fara komawa dan da har ya fara tasowa. Zamzam kenan, maganin ƙunar wuta ne. Duk tsananinsa ko da ya tashi, matuƙar aka sa Zamzam, insha Allah zai koma, kuma duk zafin da ƙunar yake yi ana zuba Zamzam zai yi sanyi. Duk ture-turen da Abdul ke yi a take ya lafa, sai ajiyar zuciya yake saukewa. Lokaci ɗaya baccin sauƙi ya kwashe sa. Mikewa Aliyu ya cikin ajiye robar Zamzam ɗin a gaban mama ya ce, "Gashi, a rinka bashi yana sha, kuma ya rinka amfani da shi, insha Allahu nan da one week zai samu sauƙi." A rana ta watsa mai, shi ko bai kula ta ba, ya wuce faɗin su. Har yanzu Minal a kwance take cikin zub da kwalla. Ganin kamar bacci take yasa ya shiga toilet ɗin, alwala yayi dan jin an fara kiraye-kirayen sallah. Yana fita masallaci ya wuce tare da su Abba da ya Amir. Ita kuwa Minal yana fita ta fara motsi cikin tsoro, ta fara kuka tana kiran Hamma Aliyu. "Ka zo, dan uwanka zai kashe ni, zai keta min haddi, Hamma Aliyu." Anta Aisha ce ta shigo da gudu jin kukan nata, gashi ta ga fitar Aliyu. Tana shiga bakin gadon ta zauna cikin sanyi, ta dafa kanta ta ce, "Minal, ki yi shiru, kwantar da hankalinki. Hammanki Aliyu ya zo ya cece ki. Har abada Abdul ba zai sake gigiyan yi miki komai ba. Buɗe idon ki gani, ni ce Anta Aisha ce, Anta Aisha ce a kusa da ke." Cikin kukan ta buɗe, tana ganin Anta Aisha ta ƙara sakin kuka, murya na rawa ta ce, "Anta Aisha, kaina, wuyana, gwiwata duk ciwo suke yi min." Kanta ta shafa cikin tausayawa ta ce, "Bari in haɗa miki ruwan zafi ki yi wanka, insha Allah zai bari." Ruwan ta haɗa mata mai zafi, sannan ta dawo cikin ɗakin cikin kula ta ce, "Minal, tashi ki je ki wanka, ki wankan ko?" Cikin ƙarfin hali ta yankwara tare da cije lips ɗinta ta miƙe ta tsaya. Tana tsayuwan ta saki wani irin ƙara tare da yin ƙasa za ta faɗi ƙasa. "Wayyo gwiwata!" Da sauri Anta Aisha ta taimaka mata tare da riƙe ta gam, sannan ta ce, "Sannu Minal, Allah zai saka maki, daure mu je kin ji ko?" Kai ta gida mata, sannan cikin ɗingisawa da taimakon Anta Aisha ta je ta wanka, ta canza mata kaya. Sallah ma sai a zaune ta dan kafar ta cije, ga kanta da ke sarawa. Tana idar da sallah, Anta Aisha ta kawo mata abinci, amma sam ta kasa can. Tana zaunen ne sai kanta ke Sai kan take tsuke ga gwiwar da ke mata zogi. Tana cikin haka Janar da ya shigo tare da Kaftin Sani. Samun ta a zaunen ya sa Kaftin Sani farin ciki. Shi ko Janaral sai cewa ya, "Ki ci abinci kafin dakto ya zo." Kai ta girgiza cikin zub da kwalla ta ce, "A'a, ni ba na son wani dakto ya zo, saboda su sai su ce sai sun mun allura, wallahi ni ba na so." Tsuke fuska ya tare da cewa, "To, a haka zaki zauna da ciwon?" "A'a, ni dai a birni zai warke." "To, ki ci abincin in ba kya son dakto ya zo." Kai ta karya cikin sanyi gwanin tausayi ta ce, "To, ka ce wa dakta kar ya zo." Marmashi Kaftin Sani ya tare da zaro phone ɗinsa ya kira Dr. Jabir cikin sanyi ya ce, "Bros, ka bar zuwan ma kawai. Dama kai ma ka ce baka jin daɗi, kuma matar ogan ma ta ce ita ba ta son allura." "To kawai," Dr. Jabir ya ce, sannan ya katse kiran. Ita kuwa Minal cikin zub da kwalla ta ɗan ci abinci, sannan ta ce bacci take ji. Cikin zurawa Aisha ido ta ce, "Ta Aisha, zan kwanta." Matso da ta yi tare da tallafa mata ta ɗaga ta, amma sun kasa dan yanzu kafar ta ƙara tsami. Gashi yanzu a ƙasa dirsham take, ɗazu kuma akan gado take. Ido Aliyu ya zuba masa ganin sun tsaya suna haki, ita kuwa Minal sai hawaye take da cije lips ɗinta. Cikin sanyi ya ce, "Aisha, barta, ba za ki iya ba." Ita kam Aisha sai ta koma gefe tana kallon Minal. Kaftin ma ido ya zuba masu. Shi kuwa Janaral matso ta tare da sunkuyowa zai ɗaga ta. Yana haka yasa Aisha da Kaftin Sani suka fice suna cewa sai da safe. Ita kam Minal ido ta tsira mai ganin ya ɗaga ta ci ɗak kan gadon ya kwantar da ita. Ba tare da ya kalli fuskar ta ba sai tsuke fuska da ya ƙara. Blanket ya ja ɗan rufe ta, sannan ya juya ya shiga toilet zai ɗan watsa ruwa. Ita kuwa Minal tana kwanciya ta limshe idan sai barci. Tana fara baccin sai ta fara ganin abin da ya faru da rana cikin mafarki. A firgice ta rinka kuka cikin mafarkin tana, "Hamma Haidar zai kashe ni." Yana jin muryar ta ya jawo towel da sauri ya ɗaura jikinsa, har tsima yake ya fito. Yana zuwa ya sunkuyo kanta cikin ɗaga murya ya ce, "Ke, ki nutsu, ba komai, ki buɗe idonki. Babu abin da zai same ki, gani ana." Idan ta buɗe a firgice sai zazzare su take. Da na zuba ta fara tsatsafo mata. Sai bin shi da ido ta shi ko juyawa ya tare da cewa, "Ki baccinki, insha Allah ba abin da zai same ki." Ita dai a firgice take, shi ya sanya sai bin shi da ido take. Shi ko tirikwata da vest ya ɗauka ya fita falo, a can ya kimtsa sannan ya koma cikin bedroom. Fuska ya taɓe ganin ta kuma komawa bacci. Falo ya dawo ya zauna yana shan tea, sai ga Kaftin Sani ya shigo da ledar magunguna. Dan ya je ya yi wa Dr. Jabir bayani. Ciwon nata shine ya bashi magunguna ya kawo mata. Yana bashi magungunan ya juya ya tafi, shi ko ya ci gaba da shan tea ɗin. Ita kuwa Minal Abdul ɗin ta koma gani cikin mafarki. Cikin tsoro ta fara turje-turje tare da sakin ihu tana kira, "Hamma Aliyu!" A firgice Janaral ya nufi cikin ɗakin, yana shiga ya ja wani irin dogon tsaki. Ganin baccin take tana kurma ihu da turje-turje. Kanta ya matso cikin faɗa ya ce, "Ke dalla kin toshe min kunne, ya isa haka. Kin zauna kina ta zindima ihu cikin dare?" A ita bata ma san yana yi ba, kukan take yi. Tana, "Wayyo bafana, wayyo Hamma Aliyu ya cuce ni, ya kawo ni inda za a keta min haddi, dan uwansa zai kashe ni, wayyo Hamma Haidar, Abdul zai kashe ni fa." Ganin tukuru tana tara mashi jama'a za ta yi, yasa ya sunkuyo kanta tare da ɗaɗɗaka mata mari. Akwa cikin gigita ta saki ƙara tare da miƙewa a firgice da kiɗima za ta gudu. Ta hankaɗa shi har sai da ya faɗa kan gadon. Ta juya za ta gudun ne ya sa hannu ya kamo hannunta ya fusgo ta jikinsa da ƙarfi cikin mai da numfashi. Ya rungume ta cikin faffaɗan ƙirjinsa sannan ya matse ta da kyau tare da komawa jikin kan gadon ya jingina. Ita kuwa sai tutturo shi take yi tana fusge kanta, ganin ta ƙi nutsuwa ne ya sa shi ƙara matse ta gam a jikinsa. Kansa ya sunkuyar daidai kunnenta a hankali. Ya fara hura mata iska a kunne tare da sa hannu. Shi ɗaya yana shafa bayanta zuwa kanta. Jikinta da ɗan saki tare da murza kanta. Shi kuwa cikin muryar lallashi ya fara magana a hankali. "Minal, Minal, ki yi shiru, ki nutsu, gani gaki. Hamma Haidar ne a kusa da ke, ba Abdul bane ba, gani na zo, ina kusa da ke, Abdul ba zai cutar da ke ba." Shiru ta cikin sauke numfashi da limshe idan. A hankali ta ƙara sakewa a jikinsa, hannu ta sanya ta zagayo ƙugunsa ta riƙe sa gam. Ido ya limshe tare da shafa bayanta ya gyara mata kwanciyarta a jikin nasa. Ita kuwa kanta ta kuma murzawa a tsakankanin wuyansa da kafaɗarsa. Bakinta na daidai kunnensa, cikin sanyi ta fara magana. "Hamma Haidar, ka mai da ni gun baffana. Me yasa kike so mai da ke gun baffa?" Cikin baccin da ya fara ɗibar ta, ta ce, "Hamma Haidar, Abdul zai kashe ni, ina tsoron sa." Gyara kwanciyarsa ya tare da tallafe kanta cikin sanyi. Ya ce, "Gani a kusa da ki. Babu abin da Abdul zai miki. Ba zan sake barin wani abu ya cutar da ke ba. Kin ji ko? Minalan Hamma Haidar." Kai ta gyaɗa tare da lumshe ido cikin gigin baccinta. Ta riƙa kiran Hamma Haidar. "Na'am, Hamma Haidar, na'am Minalan Hamma." Sake kiran shi a karo na uku.
Murmushi ya ɗanyi cikin sanyi ya ce, "Na'am." Haka ta yi ta kiransa yana amsa mata har bacci ya ɗebe su gabaki ɗaya. Ƙarfe 4:40 na safe, Janaral ya farka cikin sanyi ya buɗe idonsa. Cikin kunya da tsuke fuska ya zame ta gefensa, sannan ya miƙe yana taɓe fuska. Alwala ya sannan ya nufa masallaci. Ita ko yana fita ba da jimawa ba. Ta farka cikin tsoro ta sauko kan gado. Sai kuma ta saki ƙara tare da dafe gini. Ta tsaya don azaba, gaba ɗaya ƙafarta ta riƙe, ta yi zafi amma bai kai na jiya ba, sai dai goshinta ne kam yake ƙara kumbura. Cikin dauriya da dafe gini ta ɗingisa ta shiga toilet. Ta masu saurari, a nan za mu dakata.